Barkanku da zuwa tashar AMD. Muna ɗauke da labari ne a dangane da ƙorafe-ƙorafen mutane a dangane da kasuwar kan Kannywood da ta zama yanzu haka ɓangare biyu, da ɓangaren Dauda Kahutu Rarara, wato ɓangaren Tatin Tatin, da kuma ɓangaren Abdul Amart Mai Kwashewa. Shin menene makasudin hakan? Menene kuma ya jawo faruwar hakan? Shin menene zai daidaita wannan al'amari? Don jin hakan da kuma kasancewar kuna tare da mu ko da yaushe na tabbatar mana da hakan, sai ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanda yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. A dangane da ƙorafe-ƙorafen da mutane suke shigarwa a dangane da waɗanda suke bibiyar masana'antar Kannywood kuma suke bibiyar ayyukansu na yau da kullum. Babu shakka suna ta ƙorafe-ƙorafe akan cewa Kannywood ta zama ɓangare biyu, yayin da ɗan wancan ɓangaren ya kasance yana gaba da ɗan wancan ɓangaren. Duk da dai hakan bai tabbata akan kowa ba, waɗansu ne daga ciki suka ɗau wannan tsatsauran ra'ayi kuma suka ɗau wannan gaba. An fara ne daga ƙorafin cewa Kannywood yanzu haka ta zamanto ta siyasa ce, ba sa ra'ayin kansu sai dai su ɗau ɗan siyasa su tallata, kuma kowanne ɓangare yana da nashi gwanin. To yanayin hakan ne ya jawo mutane waɗanda suke bibiyar su na yau da kullum kuma suke saurarar al'amuran namu na yau da kullum suke ganin cewa lallai hakan ba adalci ba ne ga masu sauraron su. Duba da cewa ni ina son ɗan wancan ɓangaren kuma ina son ɗan wancan ɓangaren, kuma kowanne daidai wa daida. Sai ya kasance da ɗan wannan ɓangaren da ɗan wancan ɓangaren suna rigima a tsakaninsu. To shin wa zan goya baya, wa zan fi so kuma wa zan fi ƙauna, wa zan ce wannan ne daidai, wannan ne bai daidai ba? To duba da irin wannan yanayi da irin halin da za ku samu mu masu bibiyar ku na yau da kullum, ya kamata ku shirya kanku ya kasance an zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yayin da mutane suke wannan kiraye-kirayen tun a baya, ba ma tun yanzu ba, tun farkon da Kannywood ɗin ta sa rigar siyasa a cikin yanayin harkar sana'ar fim ɗin, yayin da za a ga ana fim kuma ana ambato maganganu na siyasa. Irin wannan maganganu an daɗe ana yin su, kuma haka zalika an daɗe ana tsegumi a tsakanin mutane waɗanda suke bibiyar masana'antar ta Kannywood. To amma fa sai dai wannan lamari ya sha bamban da yanayin waɗanda su suka kasance jaruman na cikin masana'antar Kannywood suke kallon al'amarin, gani suke kamar waɗanda suke bibiyar su na yau da kullum ba su san da hakan na faruwa ba. So amma kuma idan dai ba ku manta ba kuma kun tuna, lalle babu shakka mai saurarar ka na yau da kullum ya fi ka sanin me wane yake ciki na kusa da kai. Duba da cewa shi yana irin bin diddigi da kuma ƙwaƙƙwafi da duk wani labari da ya taso daga gare ka ne, duba da cewa shi masoyinka kawai ne, bai san wani abu ba in bacin soyayyar ka. To haka zalika waɗanda suke son yan fim suke masu wannan soyayyar. To akan menene za a ce ba su san abin da ya shafi rayuwarsu ba? To don haka fa abin da duk ya shafi rayuwarku ku waɗanda kuke masana'antar Kano, da haka zalika ya shafi waɗanda suke na gefe-gefen masana'antar, dole ne su fito su faɗi albarkacin bakinsu akan abin da ya shafe ku. Babu shakka irin waɗannan maganganu suna ta yaɗuwa kuma suna ta faruwa a dangane da waɗannan waɗanda suke soyayya ga 'yan masana'antar Kannywood. To sai dai kuma abin da ake so, abin da kuma ake ganin kamar ba zai yiwu ba ɗin, duk da ana son shi ɗin, shine ganin cewa sun zauna sun sulhunta kansu. Kannywood ta zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, duba da yanayin masana'antoci da suke ɓangaren wajajen ƙasar nan da kuma waɗanda suke kudancin ƙasar nan. Za ga cewa ba a jin wani abu daga cikin masana'antar da ya taso, shi yasa ma suka fi samun ci gaba a dangane da masana'antun. To sai dai kuma mu ma yanzu muna fatan Allah zai sa mu samu ci gaba a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, duba da cewa idan dai har mun haɗa kan namu babu abin da zai hana ci gaba ya zo mana, duba da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi kira ga cewa idan dai har kun haɗa kanku to babu shakka akwai babban rabo a tare da ku. To menene ya sa mu da muke musulmi ko masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za mu koyi da maganarsa ba, ko da ba don masoyanmu na yau da kullum ba, kuma ko da ba don ci gaban namu ba? Sai mu bibiyi wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin dace duniya da lahira. Wannan maganganu ne da mutane da dama suke yin ta akan 'yan masana'antar Kano na ganin cewa sun nushe su, sun kuma tunasar da su akan cewa su haɗa kansu, kada wane ya fito yana zagin wani, wane ya fito ya tsegumin wani. Wannan duk ba hali ba ne irin wanda Allah subhanahu wata'ala da manzansa suke so. Wannan hali ne irin na 'yan wuta, kuma duk mai irin wannan siffa babu shakka ya bayyana kansa ne tun a duniya.
Sai dai kamar yadda abin da yake kasancewa, kamar su ma daga kansu ɓangaren jaruman su kansu abin yana damun su, sai dai da yake kuma babu yadda za su yi, tunda dai idan aka ce da kai irin wannan na tasowa, to za ga wani yana fishi da fishin wani ne. Za ga cewa uban gidanka yana fishi da wancan, kai ma ka ɗau gaba da wancan. To kamar haka ne ya ɓarke a cikin masana'antar, yayin da har ta kawo rabuwar kan raba masana'antar waje biyu. To sai dai kuma waɗanda suke mabiyansu na ƙasa ƙasan suna ganin haka ne kaɗai zai sa a sharɓi roman demokaradiyyar cikin masana'antar, duba da cewa ina ƙasan wannan, kana ƙasan wannan, to babu shakka wani zai iya min alkhairi dan yana gudun kar in koma ƙasan wancan. Kuma duk ba hakan ba ne, idan dai har mun tsaya mun kai hankalinmu mun kuma kai tunaninmu nesa, ko a wajen shugabannin sai mun fi samun kuɗi idan dai aka ce mun haɗa kanmu. Babu shugaban da zai ce idan ma wannan bai mun ba, ai wani zai mun, ko dan dai yana gaba da wani. To irin wannan tunanin ya kamata mu sa a gaba a fitar da jagora na gari a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, duba da cewa masana'anta ce mai ɗimbin tarihi kuma masana'anta ce wacce aka kafa ta akan musulunci. To bai kamata a ce duk wani halin tir da kuma halin ƙanaka ya riƙa fitowa daga cikin masana'antar ta Kannywood ba. Ya dace a ce wannan masana'anta ta Kannywood mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya wanda babu abin da zai raba mu. Duba da cewa manya-manyan jarumai sun taso kuma sun shuɗe kuma sun yi lokaci. To amma yanzu mu da muka taso muna 'yan zamani, ya kamata a ce mun haɗa kanmu. Irin wannan kiraye-kiraye jama'a suke yi, kuma wannan ƙorafe-ƙorafensu ne na ga ya dace ni ma in faɗe su a yanzu haka, domin waɗanda ma ba su sani ba su sani cewa masana'antar Kannywood tana buƙatar addu'a tun ba yanzu ba, kuma su kansu suna da buƙatar cewa sun wa masoyansu addu'a Allah ya haɗa kawunan masoyan nasu kamar yadda su ma suke fatan masoyan nasu su haɗa kawunan su. Su wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Muna jin ra'ayoyinku masu sauraron mu na yau da kullum, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Ku ci gaba da yi wa masana'antar mu ta Kannywood da addu'a, haka zalika mu ma muna fatan ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a koda yaushe. Muna godiya a gare ku.